Ashe za mu gana, ashe za mu gana, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana, littafi na 10. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda a hanyar su ta komawa sashin da suka baro suka mance daga ina suke, suka dinga dubur-dubur, ga ruwa na dukan su, kuma har zuwa lokacin ba su samu wajen fakewa ba. Zubewa a ƙasa Asara ta yi, ga ruwa da ke wucewa a ƙasan kamar ƙaramin kogi, dungulewa ta yi ta dunkule waje ɗaya tana ta kuka da iya ƙarfinta har muryanta ya koma dishi-dishi. Asmita zama ta kusa da ita, ita ma suka haɗu suna kuka har na kusan minti 5 kafin nan daga bisani ta ji Asara ta yi shiru. A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Muna nan a cikin garin Lagos ne, amma ni ba yana jin Yarabanci kuma na san cewa ban taɓa zuwa Lagos ba sai a wannan dalilin labarin da na je a jirgin sama. Matso da fuskanta daidai da nata ta yi, ta ga idanuwanta a rufe, gashi ma bata motsi, da ke yarinya ce, sai ta yi tunanin Sabriya ɗin. Tima Baby da Rash ne suka shigo ɗakin nasu domin ba su ko akwai abin da suke da buƙata. Bacci ta yi. Haka dai suka kasance a wajen su biyun, su babu kowa daga su sai su. Amma da mamaki sai suka ga babu su a ɗakin, hakan yasa suka ɗauki lema da torchlight. Suka fita suna dudduba su har suka hango su, da sauri suka isa inda suke. Ba ƙaramin tashi hankalin su yayi ba ganin halin da suke ciki. Ga Sabriya da ke sume a ƙasa cikin ruwa. Cikin ruɗewa Tima Baby ta ce, "Asmita, me ya fito da ku a wannan ruwan? Me ya samu Sabriya?" Ta jero mata maganar a yayin da ta saka hannuwa ta ɗauki Sabriya ɗin ta saɓa ta a kafaɗarta. Asmita da ke rawan sanyi kuwa bata samu damar bata amsa ba, haka suka koma sashen su suka kwantar da Sabriya. Tima Baby ta yi akan gado ta cire mata kaya da sauri, haka Rashma ta canza na Asmita kaya, har lokacin Sabriya bata farfaɗo ba. Hakan yasa Tima Baby ta ɗauki lema ta nufi ɓangaren Boss Lady domin sanar da ita halin da ake ciki. Sosai ran Boss Lady ya ɓaci, wato yaran so suke su gudu, ta yi asarar duk kuɗinta kenan. Jinjina kai ta yaranta ta ce, "Za a yi maganin ku." Kafin nan ta ɗaga waya ta kira wani doctor ta sanar da shi akwai mara lafiya, in ruwa ya ɗauke ya zo ya duba. Kafin ta kashe wayar ta juya kan Tima Baby ta ce, "Kuna ina lokacin da suke ƙoƙarin guduwa? Na ce kuna ina? Ko ba cewa ne ku kula da su ba? Kuɗi da yawa fa na saka na siye su, da a ce kuɗi kaɗan ne ko mutuwa suka yi ni ba zan damu ba, amma ba zai yiwu in yi asarar waɗannan yaran ba. Amma da ke ku ɗin ballagazazzu ne, gashi nan kun bar su ma suna shirin guduwa. To wallahi duk sanda yaran nan suka sake ƙoƙarin guduwa, Tima, abin da zan aikata a gare ki sai kin yi dana sanin rayuwarki. Banza kawai, ɓace min da gani ko na ɗauke ki da mari a nan. Wayanda ma ba san darajar kuɗi ba, ba san ma menene balon kuɗi ba. In ba hauka ba, na ɗauki yara in baku domin ku kula da su, amma shine za ku banzatar min da su saboda ba ku san darajar su ba ko?" Sosai idanuwan Tima Baby ya cicciko da ruwa, ta bar sashen Boss Lady da sauri tana mai tausayin rayuwarta da kuma sauran da suka tsinci kansu a cikin wannan hali. Tana sake jin ƙaunar Sabriya a ranta sosai domin yaran tun da ta gansu ɗazun ta ji tana mugun tausayin su, kuma ta yi alƙawarin za ta kula da su sosai, kulawa ta tsakani da Allah. Wannan kenan. Bayan ruwa ya ɗauke, likita da Boss Lady ta kira ya zo ya duba Sabriya, kuma ya gano ta kamu da irin wannan ciwo nasu wanda suke yin rubutunsu da yaren likitanci wanda ni ban iya karantawa ba. Pneumonia ne ake faɗa, amma ina ganin da yaren mu wadda muke ganewa, amma su kuma suna faɗan shi ne da wani kalar rubutu wanda sai su likitoci suke iya karanta ko 'yan boko. Hakan yasa ya rubuta mata magani, sannan Asmita ma ya rubuta mata maganin mura, sannan ya ƙara musu da kar a dinga barin Sabriya tana mu'amala da ruwa sosai, musamman ma mai sanyi, sannan ya tafi abin shi. Washe gari sai ƙarfe 10 Sabriya ta farka daga bacci. Tima Baby ce a ɗakin, sai Asmita. Ruwan wanka ta ɗaura, ta mata wanka da ruwan zafi, ta haɗa mata shayi da biredi yadda Asmitan za ta karya. Bayan ta gama ne ta bata magani ta sha. Haka Tima Baby ta dinga kulawa da Sabriya hatta duk abin da ya dace sai da ta yi mata har ta warware. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya har bayan sati ɗaya su Asmita, Sabriya sun shaƙu sosai da Tima Baby da Rash, kamar da can sun san juna, haka suka koma kiransu da Anti Tima da Anti Rash. Da ke sun samu masu ɗebe musu kewa har sun fara sabawa da wajen, kuma har zuwa lokacin Boss Lady bata zo ba. Yau ma suna zaune, Sabriya na gaban Anti Tima tana yi mata kitso, amma da ke gashinta yana da tsantsin gaske sai ya ƙi kitsowa, haka ta gyara mata gashin nata ta bar shi. A gefe ɗaya kuwa Anti Rash ne da Asmita suna kwance suna baccin rana akan katifa. Ba su yi tsammanin zuwan Boss Lady ba, kawai ganinta suka yi akan su.
Ke Tima, tashi, tashe min da Rash wancan, tasar min da wancan yarinya. Tashi Anti Tima, tashi. Anti Tima ta yi ta je ta tashi Anti Rash, miƙewa suka yi suna gaishe ta, ta amsa, sannan ta mai da kallonta akan Sabriya da Asmita ta ce, "Wato na ji kuna ƙoƙarin guduwa ko? Wani na zo na muku, duk sanda kuka sake yunƙurin guduwa, karnuka zan sa su bi ku, su cije ku, su cinye naman ku, har ma sai kun mutu gaba ɗaya. Kun ga wannan gidan, duk wanda ya shigo gidan nan baya fita har abada, sai dai ko in mutuwa ne yayi. To nan gaba in kuka sake yunƙurin guduwa, mutuwa za ku yi, kun ji? Kun dai ji ni ko?" Cike da tsoro suka ce mata to, sannan ta ce wa Anti Rash, "Ki zo, ina neman ki." Bayan fitan su, Anti Tima ta sake musu faɗa, ta ce kar su sake ƙoƙarin guduwa, baya da wani amfani, za su cutu. Haka su Sabriya da Asmita suka ci gaba da rayuwa a gidan karuwai tare da yaran da aka kawo su tare, har an fara musu duk wasu training ɗin da Boss Lady ta ce a yi musu. Salo-salo kala-kala ana koya musu, tun suna ganin abun wani iri har ma ya fara bin jikin jikinsu, cikin jinin jikinsu. Kamar yadda na faɗa dai, da yawan yadda rayuwarsu yake tafiya, a haka yake ci gaba da tafiya. A haka rayuwa ya ci gaba da tafiya. This is just the beginning na labarin. Wannan shine farko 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 a shekaru 10, ko in ce bayan shekaru 10 da faruwar wancan al'amarin. Gidan rawan cike yake da mutane, maza da mata, ga manyan mutane masu zuwa ɗaukan 'yan mata su je su kwana da su. In ban da filin da za a yi rawan, babu wani space a ciki, ko ina damƙe yake da mutane, kowa so yake ya ganta ya kuma ga rawanta na musamman da take yi mai ɗaukan hankali. Shi yasa duk ƙarshen sati suke biyan kuɗi su zo su ga rawanta. Kamar yadda aka saba, yau ma ƙarshen sati ne, ranar Lahadi kenan, ƙarfe 8 na dare. Duk sun zauna, ita kawai ake jira ta ƙaraso babban filin taron ɗin. Kunna wata waƙar Indiya aka yi wanda Nora Fatehi ta yi shi mai suna Kusu Kusu. Cike da yanga take tafiya, jikinta na juyawa, juyawa yake kamar wata macijiya, tun daga tafin kafarta na fara ƙare mata kallo har zuwa saman kanta. Kalar fatar ta fara ce, irin farin nan mai kyau da tafiya da hankali, babu miss ko ta ina, fari sumul, ga jikinta da sheƙi yake yi, doguwa ce amma ba can sosai ba, matsakaiciyar jiki gare ta. Siririya bata da jiki, sai dai kan akwai shape sosai, tana da hips, ga kirjinta da ke cike tab da tula-tulan dukiyar Fulani. Suna a tsaye sai ɗaukar idanuwa suke. Cikinta a shamule yake sosai kamar wacce ma bata cin abinci. Komawar da kallo na nayi zuwa fuskarta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kyakkyawa ce ta ajin farko, tana da ɗan dogon fuska mai ɗauke da dogon hanci kamar an zana pencil. Kumatunta kuwa na ɗauke da dimple a duka biyu ɓangaren, wanda ko murmushi ta yi sai sun lotsa, balle a ce ta yi dariya ko kuma ta yi magana. Tana da manya-manyan idanuwa masu jan hankali, cikin ido jin nata na ɗauke da oiling eyeballs. Ga dogayen gashin idanuwanta da suke a jere ras kamar wacce ta saka eyelashes sun yi gazar-gazar. Bakinta ɗan ƙarami ne sosai, pink color, yanayin siffar bakinta kamar hat aka zana mata. Gaban goshinta na ɗauke da lallausan saje da ke kwance luf-luf. Gashin kanta ya zubo tun daga kanta har zuwa kusa da ƙugunta, yana da tsayi ga kuma cika sosai. Duk inda za a sako kyakkyawa, to fa wannan ita ce za ta zo a karon farko, domin makura ce wajen kyau. Jikinta na sanye da wasu tsinannun kaya wanda da su da babu duka ɗaya. Irin kayan da Nora Fatehi ta saka a waƙar Kusu Kusu, irin kayan nan na yaran nan da Indiyawa ko Larabawa ke sawa. Dogon siket ne wanda ya kasance a rabe guda biyu, gefe da gefe, ga 'yan ya ɗan matse ta sosai. Hips ɗin nan nata sun fito, cinyoyin nan nata kamar za ka yi musu magana su ansa. Sai ɗaukan idanuwa yake, yana walwali. Rigan siket ɗin kuma ba shi da wani maraba da brassiere, sai dai kan ya ɗan fi brassiere girma kaɗan. Tula-tulan duk nonuwanta nan suna nan a waje. Tsawon rigar ko cibiya bai kai ba, sai wasu chain ne da aka yi musu kwalliya da shi. Hannunta na ɗauke da abun hannu kalan kayanta baƙi, sai kuma wani abun hannun da ya kasance silver color mai kyau da design ɗin suna a jiki. Da design ɗin suna a jiki, ya zauna ɗas a hannunta. Yarinya ce 'yar shekara 17. Tun da ta shiga cikin filin nan aka fara kururuwa ana kiran sunanta. Rawa ta fara yi tana lanƙwasa ƙugu kamar ma babu ƙashi a jikinta. Ga kuma kirjinta da take jujjuyawa kamar wata 'yar Indiya. Haka take rawa, duk wani ɓangare na jikinta yana juyawa kamar ba mutum ba. Haka ta dinga rawa ba ji babu gani, cike da ƙwarewa, tana yi tana tauna cingom ɗin da ke a bakinsu. Su kuwa mutane da suke wajen sai ihu suke suna watsa mata kuɗi.
Ana ta kiran sunanta, ana kiran Sabriya, Sabriya, Sabriya. Sai ƙarfe 10 daidai ta gama show ɗin rawan, domin an ki bari ta sauka kan floor. Haka nan ta rinka yin rawa ita kaɗai, ana yi mata manne. Nan take aka fara zabga mata tafi rab rab rab. Jama'an gurin sai yabonta suke da kuma zuzu ta kyawun da Allah ya mata suke yi. Tana ƙoƙarin barin filin, wani saurayi ya zo ya same ta. "Sabriya, wani ne ya ce wai yana son magana da ke." Zuba mishi idanuwa masu ɗaukar hankali ta yi cike da tsiwa ta ce, "Sele, ka je ka ce mishi ba zan zo ba." "Sabriya, kar ki yi min haka, babban mutum ne, kuma ma daga gani ma za a samu kuɗaɗe a hannun shi. Ki biyo ni kawai dai, idan ma bai miki ba sai ki tafiyar ki." Ganin in ba ta yi yanda ya ce ba zai bata mata lokaci, kuma akwai wanda ta bari yana jiranta, sun yi da shi akan za su haɗu. Bin bayan shi ta yi suka kutsa cikin mutane ko a jikinta. A bakin wata mayyar mota ƙirar Corolla S black color ya tsaya. Juyawa ya bar ta a tsaye a wajen. Yar tsaki ta yi kaɗan kafin nan ta ƙwanƙwasa glass ɗin windon ɗin. Buɗewa ya yi, hamshakin attajiri mai kuɗi ne zaune a cikin motar. Murmushi ya yi mata ya ce, "Shigo mana, hot girl." Ba tare da ta bashi amsar tambayar da ya mata ba, ta rankwafo a jikin motar, ƙirjinta da fuskanta gaba ɗaya na cikin motar. Tana tauna cingam jika ke laƙwaƙwas. "Lafiya ka sa a kira ni?" Murmushi kawai yayi dan ya lura yarinyar akwai zafin kai da tsiwa haɗe da rashin kunya. Ya kwantar da kai ya ce, "Ni baƙo ne a garin nan, na kama hotel zan kwana 2 kafin nan in tafi. To sai dai kan bana iya kwana ba tare da na ji ni a kusa da mace ba. Shi yasa nake so mu je, dan Allah ki taya ni kwana, ko da nawa ne kike so zan sallame ki da shi." Dariyar rainin hankali ta yi ta ce, "Sai dai kuma ka yi rashin sa'a, akwai wanda na yi wa alkawari za mu kwana. Ga shawara, akwai wasu matan nan a nan, ka duba su kawai, sai an jima." Ta faɗa tana juyawa ta tafi. Bin bayan ta yi da kallo yadda shape ɗinta da ƙugunta yake juyawa, nan ne ya jiran shi ya sake biyawa da ita har ta ɓule mishi, sannan ya ja motar shi. Duk inda ta wuce sai ta ga mace da miji suna ta alfasha, ko kuma ma mace da mace, ko kuma ma kallon su ma. Ga dai sanan dai, ga sanan dai, ko kallo kuma wasu ba ta yi. Ta ci gaba da tafiyar ta hankalinta kwance har ta kai bakin ƙofar da za ta shiga, ta hango rabin ranta na tsaye a jikinta. Rabin ranta na tsaye jikinta da wata yalolon riga yar karama, hannunta riƙe da kwalban Piscop. Tana sha kaɗan kaɗan rai a ɓace. Sabriya ta nufe ta, tana isowa wajen ta saka hannuwa ta fisge kwalban totolin ɗin a hannunta ta yi wurgi da shi. Ɗago kai Asmita ta yi ta kalli Sabriya don ta sosa gashinta kaɗan ta ce, "Ki haƙuri my Tom, ba zan sake shan wannan abun ba." Watsa mata rara Sabriya ta yi ta ja hannuwanta suka yi ƙofar da za ta shiga ta ganta. Ƙofar da za ta shiga ta ganta a wurin shine ta ja hannunta sai suka shiga tare. Tana yi mata masifa, "Wallahi my Jerry zan fara ja miki, Allah ya isa in kika sake bari na ganki da kayan maye. Ke wai baki san illar shansa ba ne wai? Kina so ki mayar da shaye-shaye abun ado a wajenki, to za mu samu matsala ta kan haka." Murguɗa mata baki Asmita ta yi. "Ni fa karki takura min maganar illa kam, ai a rayuwata ya daɗe da samun illa tun lokacin da ubana ya siyar da ni akan 700,000. Gashi yanzu na zama karuwa ƙarfi da yaji. Ki daina min yawan wannan faɗan naki, bana jin daɗi. So nake in tara kuɗi sosai ta yadda ma wata rana in na haɗu da mahaifina zan watsa masa su a fuska, kuma in ɗauki mahaifiyata in siya mata gida da duk wani kayan more rayuwa." Dakatawa da jan hannuwanta da take yi Sabriya ɗin ta yi suka tsaya kallon fuskan Asmita ta yi ta ga tana kuka. Hakan yasa ta rungume ta tana faɗin, "Ki gode wa Allah ke kin ma san iyayenki, ni fa ban san kowa ba, bana tuna komai na yarintata, kawai dai mutum ɗaya nake iya tunawa shine Tajujuna, shi kaɗai nake iya zana hoton shi kuma in iya tuna fuskar shi. Yanzu mu bar wannan maganan, zo ki raka ni, akwai wanda ya ce zan taya shi kwana, yana ciki." Goge hawayenta Asmita ɗin ta yi tana dariya jin abin da Sabriya ta faɗa, wai akwai wanda za su taya kwana. Cikin ɗakin su suka shiga, suka same shi yana kwance daga shi sai gajeren wando, ya zuba wa ƙofa ido da alama ma ita yake jira. Suna shigowa ya miƙe ya zauna yana murmushi. Kallon tumbin shi Sabriya ta yi tana yamutsa fuska. Ya mata, "Ya ƴan mata, kin dawo kenan? Ai tun ɗazun ma nake ta jira, zo mu fara. Na ƙosa in fara jin daɗin ki." Matsowa kusa da shi Sabriya ta yi ta ce, "Gaskiya ni ba zan kwana da kai ba." Da sauri ya ce, "Haba haba hot girl, karki min haka, wallahi ke kaɗai nake da buƙata, ko nawa zan baki, ko da minti 30 ne muyi.
Girgiza kai ta yi, "Ni kuɗinka bai dame ni ba, kawai dai saboda wannan abun naka ne yasa ba zan yadda kai komai da ni ba. Maganar gaskiya kenan." Ta yi magana tana tuttura baki. Asmita da ke gefe kan babu abun da take yi da ya wuce aikin dariya. Dama wallahi ta san za a rina kaɗan daga iya shegen Sabriya kenan. Ƙarewa kanshi kallo yayi yana neman abun da take magana akai. "Hot girl, saboda me kike magana akai?" Da kyakkyawan hannunta ta nuna mishi tumbinsa. Ɓata rai yayi ya ce, "Ke ba na son iskanci, saboda tumbina ne ma zaki ce ba za ki yarda da ni ba? Ke da kike karuwa har ma sai kin zaɓi ma da wanda ma za ki mu'amala." Gyara tsayuwarta ta yi a jikin bangon ɗakin tana girgiza kai kamar wata mai jin waƙa ta ce, "Eh, na ji ni karuwa ce, ka faɗa da ƙarfi ka ƙara faɗa da ihu, kuma karuwar ma mai lasisi, amma ba zan bar mai shegen tumbi kamar wanda ya haɗe tukunyar giya ya kwanta a jikina ba. A to, ka je ka rage wannan cikin naka, wasu in sun ganka ma ai za su yi tunanin cikin wata 9 ne a jikinka." Tun da yake ba a taɓa ci mishi fuska da cin masa mutunci irin yau ba, a harzuƙe kai hannuwa zai caku mota ta gauce ta buɗe ƙofa ta fice a ɗare. Asmita da ke dariyar mugunta ita ma ta bi ta a baya suna gudu suna dariya haɗe da tafawa. "Wallahi, wallahi Maiton ba kya da kirki. Bawan Allah ya gama saka rai za ku kwana shine za ki ci mishi mutunci." Farfar da idanuwanta ta ce, "To ai ina zan tsaya ma wannan ƙaton mutumin ya hau ruwan ciki na danne. To in ya kai ƙaranki gurin boss lady fa." Kwashe gashinta ta yi ta ture su ɗaya daga ɓangaren cikin abun hannuwanta, ga kayan jikinta ma sun fara takura mata. Oho, ina ruwana, sai ta san yadda za ta yi da shi. Haka suka koma sashin su suna tafi suna hira. Suna shiga suka hangi Anti Tima na zaune ga kwalin sigari a gabanta da laita, sai dai kan bata kunna ba. Alama ta tafi duniyar tunani ne, domin dai ko shigowar su ma bata ma ji shigowar su ƙofar ba. Zama suka yi, Asmita ta ce, "Anti Tima, mun dawo." Sai a lokacin ne ta fahimci cewa sa Asmita sun shigo, girgiza kai kawai ta yi murya a sanye ta ce, "Dama yanzu nake son zuwa in kira ku, na ji ku shiru kuma ma na san in kun yi wasa ba kwa daɗewa." Sabriya dai tun da suka shigo bata ce komai ba sai nazartar antin nasu take yi. "Anti Tima, dan Allah me yake damun ki ne? Gaba ɗaya kin canza ba kamar yadda muka san ki ba. Tun bayan mutuwar Anti Rash gaba ɗaya kin koma wata kala, wallahi ni gaskiya bana jin daɗin ganin ki a haka." Murmushin takaici Anti Tima ta yi ta ce, "Ku har yanzu yara ne, amma abin da kullum nake faɗa muku shine kar ku yadda boss lady ta tura ku wajen da za a kwanta da ku, domin daga zaran kun shiga wannan harka na karuwanci da take saka yara wallahi rayuwarku ya lalace kamar yadda nawa rayuwar ya lalace. Na san kusan abin da ya kashe Rash ciwon ƙanjamau ne yayi ajalinta, ni ma kuma ina ɗauke da wannan cutar. Kullum cikin nadaman wannan rayuwar da nake. Ina so in ga iyayena, ban san ko suna raye ko sun mutu ba, ban san halin da suke ciki ba. Guduwa na yi daga gida saboda za a yi min auren dole, ashe a hannun boss lady zan faɗa. Na bijirewa iyayena na zo na shiga duniya. In dai da raina da numfashina ba zan taɓa barin boss lady ta mayar da ku karuwai ba. Yadda take buri duk da ta yi rabin hakan, duk wanda zai gan ku sai ya kira ku da wannan suna na karuwai, sai dai ko ina sai dai in ko ba a garin nan ba. Rawa, damfara, shaye-shaye, domin Asmita ke na ga kin fara mayar da kanki yar shaye-shaye, to dan Allah ki raba kanki da kayan maye, domin ni na san illar su. Duk kun riga da kun faɗa wannan harkar, yanzu jira take nan da kwana 5 akwai manya-manyan masu kuɗi da za su zo ɗiban waɗanda za su kwana da su, daga nan ne kuma za ta fara safaran ku. Taɓe baki Sabriya ta yi ko a jikinta ta ce, "Ni fa Anti Tima har yanzu ban gama namijin da zan iya bashi jikina ba, sai dai kan ko boss lady kashe ni za ta yi, amma wallahi ba zai yi ta sani in je wajen wani banza ba. Wasan rawar da nake yi ma kaɗai ya ishe ni, don kawai dai ina yi ina jin nishaɗi ne, amma ba don haka ba babu abin da zai sani in yi yawwa." Duk zuba mata idanuwa kawai suka yi saboda sun san halin Sabriya sarai akwai taurin kai ba na wasa ba. In ta faɗa magana to fa ko me zai faru sai dai faru, ba canzawa take yi ba. In ma za ta canza sai dai a kai ruwa rana. Sai an kai ruwa rana in ma za ta canza ɗin kenan. Ni barin ma in je in canza wannan kayan, sun dame ni wallahi sun dame ni. Ta yi magana tana miƙewa sannan ta saka hannuwa ta kwashe duka kwalin sigarin da ke gaba Anti Tima duka. Riƙo hannuwanta Asmita ta yi, idanuwanta sun yi ja sosai ta ce, "Sabriya, wai ke ba kwa tunanin gida ne?
Ba kwa son barin nan? Dawowa ta yi ta zauna ta fuskanci Asmita ta ce, to ya zan yi? Ko ma ina son komawa gida, su waye iyayena? Ban san su ba. Ku kaɗai na sani, sai kuma tajujuna kullum shine yake zuwa mini a mafarkina. Ku kaɗai nake da shi, shi yasa ma ni ban taɓa kwaɗayin barin wannan gida ba, domin in na bar shi ma ban san inda zan kai kaina ba. Ke fa kina son barin nan? Ke fa kina son barin nan? Ta gama magana tana jefawa Asmita tambaya, gyaɗa mata kai Asmita ta yi. Tabbas ina son zuwa gida, ina son ganin mamata. In ji ne a cikin jikinta, sannan in tara kuɗin da ya kai yawan miliyan 1, in je in samu fuskan babana in watsa mishi su, sannan shine wannan shine burina da nake so in cika. To, koma ya ne dai, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na 11 domin jin yadda za ta kasance.